Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon littafi namu mai suna Akwai Ƙura, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'iza har ta yi sati 2 bata taɓa shiga sabgar kowa a cikin unguwar ba. Wannan abu da ta yi ba ƙaramin ɓata ran Anty Atine ya yi ba da ƴan ƙungiyarta. A ranar da ta cika kwana 15 suka kuma shiga su dukansu. A lokacin kuwa suka samu Fa'iza na suyar manya-manyan kifi mai yawa abinta. Ko da ta gansu bata fasa tsabgarta ba kuma bata kula su ba. Bahijja ce ta ce, "Baiwar Allah, wai ba kya jin sallamar ne?" Fa'iza ta kalle ta cike da kallon raini sannan ta ce, "Ina ji mana, amma ganin kamar ba ni da haɗi da ku shi yasa ban amsa ba." Anty Atine ta kalle ta sannan ta yi murmushi tana cewa, "Au, baki da haɗi da mu ashe? To in ke baki da haɗi da mu, mu muna da haɗi da ke tunda har an kawo ki unguwar mu aure." Fa'iza ta kalle su galla sannan ta ce, "Da aka kawo ni unguwar ku ai ba ku aka kawo wa ni ba, kuma sannan ai ba a ce dole sai na yi mu'amala da ku ba." Murja ta ce, "Wato dai rashin kunya zaki wa Anty Atine ko?" Fa'iza ta dube ta sannan ta yamutse fuska tana cewa, "Ke kika san wata Anty Atine ba Atine ba, ko Atule ce, ba ni da damuwa da ita." Bahijja ta kawo hannu za ta mari Fa'iza, da sauri Anty Atine ta riƙe ta tana cewa, "Bar ta kawai, kar ku kula ta, zan yi maganinta. Zan yi maganinta, ni ma daidai da ita nake da zamaninta." Nan suka juya suka fita. Har sun kai soro sai Anty Atine ta dawo suka ɗauke kwandon kifin da take suyawa. Fa'iza ta bi su da kallo sannan ta yi tsaki tana faɗin, "Mayu wata dama, wato dama abin da ya kawo ku kenan." Ko da suka fito gidan Anty Atine duk suka shiga, kowanne ya dinga jinjina irin rashin kunyar Fa'iza. Nan Anty Atine ta ɗibar musu kifi sannan ta riƙe sauran tana cewa, "Lallai wannan yarinya ba ta da kunya, amma na san abin da zan yi mata." Haka dai suka yi ta jinjina irin iskancin Fa'iza, kowacce ta shiga da ta nufi gidanta. Ranar wata Asabar da safe Anty Atine ta ƙwanƙwasa gidan Fa'iza, lokacin mijinta na nan don shi ne ya zo ya buɗe mata ƙofar. Tana ganinsa suka gaisa kamar abin arziki, ta ce, "Dama wajenka na zo in babu damuwa." Khalil ya ce, "Babu damuwa, ina sauraron ki." Fa'iza na cikin ɗaki shi yasa bata ji wanda ya zo ba. Anty Atine ta gyara tsayuwarta tana duban Khalil tare da cewa, "Wai kuwa kana sane da irin mazan da suke shigo maka gida?" Khalil a ɗan ruɗe ya kalle ta ya ce, "Kamar ya? Ban gane ba." "To wallahi da zarar ka fita a gidan nan, ka fita a gidanka sai ka ga maza sun zo, samari ƴan wanka sun shigo gidan nan, gidanka. Da na samu matarka da maganar akan shigowar maza unguwar nan sai cewa ta yi wai duk ƙannenka ne, ka san da zuwansu. Ko abin da ya sa ma yanzu ka ji na yi magana, gani na yi jiya ɗaya da matarka ta rako su tana su gaida gida ya janyo ta jikinsa. To mu kuma muna nan muna manya a unguwar nan ba za mu so irin haka ta faru ba." Ai tuni zufa ta rufe Khalil, ya kalli Anty Atine ya ce, "Na gode sosai baiwar Allah, Allah wallahi ban san suna zuwa ba." Anty Atine ta shiga tafa hannu tare da kisar saka kukan ƙarya ta ce, "Amma gaskiya bata kyauta ba, amma ka ƙyale ta, in Allah ya yarda in dai suka zo yau zan sa a yi musu rashin mutunci da ba za su ƙara dawowa ba." Khalid dai Allah Allah yake Anty Atine ta tafi ya shiga cikin gida, ai kuwa tana tafiya ya faɗa cikin gida har wani huci yake yi saboda kishi da ya takure ƙirjinsa. Fa'iza na ɗaure da tawul, na ɗaura ɗankwali ta ga mutum ya faɗo mata cikin ɗaki yana huci, yana zuwa kawai ya wanke ta da mari tare da cewa, "Ashe dama haka kike, ban sani ba. Wasu ƴan iska kike kawo min cikin gida har kike wasan."
Jakai da su. Fa'iza jiki na rawa da zafin mari ya shige ta, kuka ta fara tana cewa, "Inna lillahi baby, ni dai ni ɗin aka ce maka ina kawo maza?" Khalil ya damƙo gashin kanta yana cewa, Da wata aka ce abin da har ƙarya kike cewa ƙannena ne, na san da zuwan su. Su waye ki faɗa min su in ji. Anty Atine kuwa tana barin ƙofar gidan Fa'iza ta shiga gidanta ta fara dariya don yadda ta ga mijin Fa'iza zai iya yin komai, don a fusace yake. Cewa ta yi tare da cewa, "Yarinya, an gaya miki ni ɗin ana bijirewa magana ta a zauna lafiya ne? Ai yanzu kika fara ganin tasku, matuƙar zaki ci gaba da bijire min akan watsi da dokokina. Ni ce Asabe mai mayafin sharri. Duk matar da ke bijirewa umarnina ko kuma ta ƙi shiga ƙungiyata, to wallahi wallahi lallai sai ta sha wuya a hannuna, ko da kuwa za ta rasa aurenta ko ta rasa ranta, bani da asara. Ni dai kawai a bini a zauna lafiya." Sosai Fa'iza ke kuka tana rantsewa Khalil da Allah ba ita bace ba. Khalil shiryawa ya fice don takaici ba tare da ya ma karya ya tsaya ya karya ba. Bayan fitarsa Fa'iza ta zauna sai sharar hawaye take yi, waye yake neman shiga tsakaninta da mijinta? Daga aure za ta fara fuskantar wannan matsala. Ko ma waye yake son dasa mata baƙin ciki, insha Allahu sai Allah ya mata maganinsa. Wajen ƙarfe 2 rana Fa'iza ta ji ana buga mata ƙofar gida. Tasowa ta yi ta wanke fuskarta ta saboda kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta sha kuka, sai da ta sa kwalli don gudun wanda ya zo ya gane halin da take ciki. Sai dai mai tana buɗewa ta ga Anty Atine a tsaye ita kaɗai. Fa'iza tana ganinta ta tamke fuska tare da tsayawa a jikin ƙofar tana cewa, "Lafiya baiwar Allah?" Anty Atine ta yi wani murmushi sannan ta ce, "Lafiya lau amarya, amma ya na ga idanunki sun kumbura alamar kin sha kuka?" Fa'iza cike da takaici ta kalli Anty Atine ta ce, Ni dai ba wani kuka da na yi, ki faɗa min abin da ya kawo ki don ina da abin yi." Anty Atine ta taɓe baki sannan ta ce, "Dama zuwa na yi in kuma ji ra'ayinki na game da shiga cikin dandalina. In kin shirya ƙofa a buɗe take." Fa'iza ta ce, "Ba zan shiga ba saboda bana da ra'ayi, domin ni zaman aure na zo ba na shiga dandalin banza da wofi ba." Anty Atine ta yi murmushi tana faɗin, "Haka yayi kyau, kuma za ki yi zaman aure mai daɗi kuwa." Tana gama cewa haka ta juya ta bar ƙofar gidan Fa'iza. Fa'iza ta yi bayanta da kallo tana nazarin maganarta na ƙarshe, "Za ki yi zaman aure mai daɗi kuwa", to me hakan yake nufi? Haka ta rufe ƙofar ta koma tare da yin addu'a akan koma me Atine take nufi ya ƙare mata aka. Anty Atine kuwa tana komawa cikin gida ta kira lambar wayar wata yarinya ta budurwa mai suna Lawisa. Tana ɗagawa ta fara yi wa Anty Atine kirari, "Kaga Hajjaju manyan mata. Anty Atine mai dandalin amare, kowa ya ga kiranki dole yayi murna don samuwa ce ta samu." Anty Atine ta yi wani murmushi mai sauti ta ce, "Kina ina Lawisa? Ina son ganin ki." Lawisa ta ce, "Ina gidan wani Alhaji da ya ɗauke ni kwana, amma anjima zan taho." Anty Atine ta ce, "Ki ce yau jaka cike take da canji." Lawisa ta yi dariya ta ce tana faɗin, "Tabbas kuwa, don kin san bana kwanan banza." "Na sani yarinya mai lokaci, in kin zo za mu yi magana don akwai aikin da zaki min." Nan suka yi sallama kowanne ya kashe wayarsa. Murja, wai na ga yau ina gidan ba zan fita ba amma baki ɗaura mana girki ba. Nufin ki me zan ci? Mustapha mijin Murja ne kenan yake wannan maganar. Murja ta kalle ta sannan ta turo baki tana cewa, "Haba honey, amma sai ka jira ka gani zuwa anjima, tunda ka san dai ba zan barka da yunwa ba." Mustapha ya kalle tare da mamakin jin abin da take cewa. A ganin sa in har za a yi girki ai yanzu ya kamata a ɗaura tun da 2 ma ta wuce, kuma tun yana bacci wajen ƙarfe 9 ta tashe shi ta karɓi kuɗin cefane. Shiru ya yi mata yana jiran ya ga budurwanta. Suna zaune sai jansa take da hira, shi dai kawai amsa mata yake yi eh Ko kuma a'a. Bugo ƙofar aka yi ya sa Murja ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa." Can bayan minti 5 sai ga Murja da kula ta shigo falo. Kicin ta koma ta ɗauko faranti da cokali ta dawo cikin falo. Duk abin da take, Mustapha ya zuba mata idanu yana kallon ta. Tana buɗe kular, wata shinkafa da wake ya gani a ciki, an zuba mai da a kai, ga yaji shi ma a kai. Kana ganin shinkafar ka san 'yar Hausa ce, duk ta dagule. Zubowa ta yi tana faɗin, "Tashi mu ci abinci, honey." Wani kallo Mustapha ya yi wa abincin, sannan ya kalli Murja ya fara magana. "Wannan abincin zan ci, kuma ma wai me yasa ba za ki girka mana abinci da kanki ba, sai dai ki aika a siyo?" Murja ta yi ƙasa da murya ta fara magana. "Haba honey, ba fa siyowa na yi ba. Gidan maƙociyarmu a nan na anso, ka san tana da kirki, in ta ga mijinka na gida takan ce ka bashi kulawa, za ta aiko muku da abinci." Mustapha a fusace ya ce, Wace irin kuma wace ita kuma har yaushe ta ganni ta san ina gida?" "Ɗazu kana bacci da na leƙa na samo yaro domin ya min cefane, shine ta ganni muka gaisa, na shaida mata kana nan." Mustapha ya kalle ta kamar mai nazari wani abu, sai kuma ya ce, "To na ji, ɗauko min kuɗin cefanen da na baki, ke sai ki ci wannan abincin, in ya so ni sai na fita na ci a waje." Murja ta shiga faɗin rashin gaskiya, wato honey, har gaya min kake zaka fita ka ci abinci waje? To wallahi ba zan baka komai ba. Ka je ka ci da kuɗin jikinka. Tana gama cewa haka ta miƙe a fusace ta shiga cikin bedroom ta bar Mustapha a zaune. Binta yayi da kallo yana tunanin rigimar Murja. Tunda aka kawo ta yake lura da ita ta ɓangarorin wasu abubuwa, irin in ya siyo mata kayan kasuwa kamar su lemu ko ayaba ko kuma balangu, yana ganin bata ci, sai dai ta ɗibar masa sauran kuma ta ɓoye, da safe kuma har ya fita ba zai ga ta ci ba. Miƙewa yayi ya bi ta cikin ɗaki don tsakanin miji da mata sai Allah. Take ya lallaɓa ta suka fito suka ci abincin, duk da ba daɗin sa yake ji ba. Sai yamma lis sannan Lawisa ta iso gidan Hajiya Anty Atine. Tana zuwa ta baje ledojin kaji da ta dawo da su, nan suka ci suka yi kat sannan suka fara magana. Anty Atine ta ce, "Wata yarinya ce aka kawo ta cikin unguwar nan, to kin san dokata. Mun je mun same ta, fir ta ƙi ansar tayi shiga dandali, gashi bayan kin shiga da tayi kwata-kwata bata ganin mutuncin kowa, sai rashin kunya ma take yi." Lawisa ta danno wata ashariya tana faɗin, Wannan wace 'yar hawan ce haka? Ta san kuwa wacece ke? Kuma ta san bijirewa sharuɗanki abin da zai ja mata?" Anty Atine ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai tun yau na fara haɗa ta da mijinta, na fara haɗa ta da mijin nata, amma yanzu so nake in tusa mata wani abun wani baƙin ciki don ta san babba babba ne ko da kuwa ɗan giya ne." Lawisa ta yi dariya sannan ta ce, "Wannan haka yake Hajjaju, komai kike so kawai ki ba da umarni, ni kuma zan aikata miki." Murmushi Anty Atine ta yi sannan ta ce, "Shi yasa ban da fargaba, don na san ina da ke yanzu, kuma ina son ki san yadda zaki yi ki haɗu da mijin nata don mu janyo shi, ita kuma mu dasa mata baƙin ciki." Lawisa ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai wannan aikin cire riga ma ya fi shi wahala a wajena, bani mintuna kawai ki nuna min gidan nata." Anty Atine ta miƙe suka nufi waje, nan ta nuna wa Lawisa gidan Fa'iza tana faɗin, "Gashi can." Lawisa ta yi dariya tana faɗin, "Koma ki sha kallo, na san tunda amarya ce dole da wuri zai dawo muyi maganin sa." Fa'iza kuwa tunda ta koma cikin gida bayan zuwan Anty Atine take ta aiki, don so take ta faranta wa mijinta rai tunda har ya fita yana jin zafinta. Tunowa ta yi da Khalil yana son tuwon samo, Kuma dama tana da komai na cefane, don haka tuni ta fara aikin yi masa. Bayan ta kammala tuwo ta shirya cikin shigar ƙananun kaya, ta fesa jikinta da turaruka tare da turara gidanta da lungu da saƙo. Ana kiran sallar magariba Khalid ya shigo cikin gidan. Cikin nuna kulawa ta yi masa sannu da zuwa, shi ma ya amsa mata ba yabo ba fallasa, don yana son Fa'iza sosai har ga Allah, kishinta yake, shi yasa yake jin wannan maganar duk ransa a dagule.